Nan ne 17 ko? Nawa ne watan musulunci? Musulunci. Na bature ba? Bature. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano, a wannan yammaci na 12 ga watan Almuharram ko hijira, ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Asabar don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda ina jin tun babbar sallah da ina jin ba mu dawo ba. Mun haɗa wannan yammaci don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muna nan a mu mai albarka, Suratul Qalami, wanda an manta ba a ƙarshen karatunmu mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 50, faɗin Allah ta'ala: "Fastabahu rabbuhu faja'alahu min as-salihin." Yau za mu tashi farkon "Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim." Fatan mu Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. وما هو إلا ذكر للعالمين.
Na'am, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam umarni da hani a lokaci guda, ya ce: "Fasbir li hukumi rabbika wa la takun ka sahibul hut idh nada wa huwa makdhum." Da ya ce da shi, ka yi haƙuri akan wannan hanya ta gwagwarmayar da'awa, ka yi haƙuri game da hukuncin Ubangijinka. Duk abin da Allah ya hukunta a cikin wannan hanyar, ka yi haƙuri, ka yi juriya a kansa. Wala takun ka sahibul huti, kada ka zama kamar ma'abuci kifi. Wa kenan? Shine Annabi Yunus. Annabi Yunus da ya kira mutane zuwa ga da'awa, ya kira su zuwa ga hanyar gaskiya, sai ya zanto cewa wato ba su amsa kiran yadda yake so su amsa ba. Wannan yasa ya fushi ya bar su. Kamar yadda muka faɗa, ya hau jirgin kwale-kwale ko jirgin ruwa don ya haye ya ma rabu da su, ya yi musu hijira. To suna cikin tafiya a cikin wannan ruwan, mutane suka ce wannan ruwan tangal-tangali, wannan jirgin tangal-tangal yake, dole ne sai an cire mutum guda ɗaya sannan sauran za su tsira. Kaga wannan ko a shari'a ba laifi ba ne. A ce kun shiga jirgi ku 10 na ruwa, bayan kun je tsakiya sai wa gane jirgin ba zai yan mai nauyi da yawa, ba zai iya kaiwa gaci ba, sai an yi sacrifice na mutum ɗaya ko biyu. In ba a sacrifice na mutum ɗaya ko biyu ba, duka goman za su mutu. To kaga sai a itikafu a kafin dararai, larura ce guda biyu, sai a ɗauki wannan guda ɗayan sai ya shiga ciki. To amma sai suka ce su ba za su yi ta hanyar zalunci ba, a yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a ta faɗa kan Annabi Yunus, da haka dole shi ne zai faɗa ruwa. Yana faɗa ruwa kuma sai ya zarce cikin kifi.
Me ya ja wannan? Rashin juriyar da haƙuri. Shi sa Allah ya ce masa ka yi haƙuri ga hukuncin Ubangijinka, kar ka zama kamar ma'abuci kifi, shine Annabi Yunus, a yayin da ya kira yana cikin fushi, yana cikin damuwa. Allah ya ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbi, ba dan wata ni'ima da wajen Ubangijinka da ta riske shi ba, lanubidha bil ara'i wa huwa mazmum, da an jefa shi zuwa ga wato jeji yana mai abin zargi. Amma Allah ce fastabahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi, faja'alahu min as-salihin, ya sanya shi daga cikin bayan Allah na gari. Wani gurin ya ce mana wa inna Yunus lamin al-mursalin id abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin. Ba dan dacin ya kasance yana cikin bayan Allah masu da'a masu tasbihi ba, la labitha fi batnihi ila yawmi yub'asun, da ya zauna a cikin kifin na har ranar tashin alkiyama. Amma fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin, sai ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidu. To da haka dai, amma wani gurin sai ce fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, ya haƙuri kamar yadda ulul azmi daga cikin manzanni suka yi haƙuri. Shi sa harkar da'awa sai ka yi haƙuri. Walaqad kuddiba ar-rusul min qablik fasabaru ala ma kuddibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimati llahi walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Aka ce da Annabi sallama hakika an ƙaryata manzanni kafin kai, amma fa sabaru ala ma kuddibu, sai suka yi haƙuri akan ƙaryata sun da aka, tunda sun san suna da gaskiya, to sai suka yi haƙuri. Wa udhu, aka cutar da su cutarwa ta ban mamaki, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo ana cutar da su. To Allah ya ce wala mubaddila li kalimatillah, kalmar Allah ba za ta canja ba, hanyar Allah ba za ta canja ba. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin, haqiqa labarin manzanni ya zo ma yadda suka gwagwarmaya suka sha wahala. To kai ma dole sai ka sha wahala. Shi yasa dan kana da'awa kuma ba wai zaka samu abin da kake so ba ne. To bayan Allah yayi wannan sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa in yakadu alladhina kafaru, lallai waɗanda suka kafirta sun kusata, sun kusata la yuzliqunaka, sun kusata su fadar da kai, sun kusata su halakar da kai, bi absarihim, da idanunsu, saboda kallon da suke ma kallo ne da hassada a cikinsa, da ƙiyayya da gaba. Ka san gaba da ƙiyayya da hassada dafi ce, har tana tasiri daga idan mai shi zuwa ga idan wanda bai da shi. To sun saboda kallon ƙurulla, kallon ƙiyayya da hasada da suke ma, sun kusa su halakar da kai, sun kusa su kayar da kai da idanun nasu. Lamma sami'u dhikra, yayin da suka ji ambato, shine Alqur'ani. Wa yaquluna, suna cewa innahu lamajnun, lalle shi wannan da ya zo da Alqur'ani tabbas lamajnun, wato yana da taɓin kai. Manzo Allah da yafi kowa hankali, shi kafirai suke cewa yana da taɓin kai, su ce mai yana da hauka. Sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa hankali, amma ka ji kafirai, saboda shi kafiri bai da tarbiyya, bai da da'a. Duk lokacin da ga mutum bai da tarbiyya, bai da da'a, to ba shi da ɗanɗanon imani ne, saboda alhaya'u min al-imani. Sai ce wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Shi din wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma huwa illa dhikrun lil alamin, shi din ambato ne ga dukkan halittun bayi, ga dukkan halittun Allah. Al'alam shine kullu ma siwallah. To shi manzala sallama abin ambato ne ga bayi, haka wasu malamai suka ce. To idan mun kalli wannan ayar, aya ce da take magana akan irin gaba da ƙiyayya. Mun sani a Larabci akwai in wacce take nafiya, muna gane, akwai in kuma mukhaffafa, ma'ana inna ce. Kasan a Larabci akwai in mukhaffafa, akwai inna. Shi sa zaga akwai lakinna, akwai lakin. Shi sa lakinna tana cikin nawasib, muna gane ha? Lakinna tana cikin nawasib a Larabci. Amma in an ce lakin, To nan ma za ta yi nasba? A'a, ana ilga'in hukuncinta ne. Shi yasa zai ce lakinin rasikuna, bai ce lakinin rasikina ba, saboda in ta zama lakin ana ilga'in hukuncinta ne yin nasba. Muna gane ha? To nan ma ma'anarta shine inna ce amma mukhaffafa. Babban abin da ke tabbatar da cewa inna ce mukhaffafa shine lamul iftida'i da ke cikin la yuzliqunaka. To alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, sun kusata, sun kusa, la yuzliqunaka bi absarihim, su halakar da kai ko su faɗar da kai saboda kallonsu. Muna gane ha? Saboda me? Saboda ƙiyayyar da suke ma. Saboda me? Saboda gabar da suke ma sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malam ya ce a nan gurin yahsudunaka li bughdihim iyyaka, suna yi ma hasada saboda ƙiyayyar da suke ma. Laula wiqayatullahi laka wa himayatuhu iyyaka minhum, ba dan ni'ima, wato ba dan kariyar Allah da garkuwar da Allah ya baka ba, to lallai waɗannan mutanen da sun kayar da kai, da sun cutar da kai. Malam ya ce wa fi hadhihi al-aya dalilun ala anna al-ayna isabatuha wa ta'thiruha haqqun bi amri Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan iya da cikin abin da ke nuna cewa kambun baka yana tasiri akan mutum, amma sai Allah ya so. Akwai abin da kira kambun baka, akwai maita. Akwai bambanci tsakanin maita da kambun baka. Ita maita tsafi ce, maita tsafi ce. Amma kambun baka shi mai shi ma bai san yana da shi ba, bai san ma zai yi tasiri ba. Kila yana ganin abu in ya yaba ko ya kushe, sai wani abu ya zo ya samu wannan abu. Shi ya kira al'ainu, shi ya kira al'ainu. Idan mun kalli hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kalli hadisin Muslim daga Abdullahi dan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqqun, ya ce kambun baka gaskiya ne. Haka manzala sallallahu ya faɗa, kambun baka gaskiya ne, akwai shi. Shi sa za ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda yake cin hadisin Bukhari, za ga yana neman wa Hassan da Husaini wato tsari daga sharrin shaidan, daga kuma sharri na kambun baka. Yakan yi musu ruƙuya ko addu'a da u'idukuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan addu'a ce da ake karanta wa yara a kare su daga hasada, daga masu kambun baka, daga wanda suke kiyayya. Kasan wani yaron ana ganin shi kyakkyawa sai a fara tanka shi, to sai ya samu matsala. To amma ana mai wannan addu'ar shi ya zama babu matsala. A'udhu bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan addu'a ce da ake wa yara dan a kare su daga sharrin shaidan, a kare su daga masu kambun baka, a kare su daga masu tanka yaro, ya zanto cewa yaron ba zai samu problem ba. Wannan iyaye ake so su ringa wa 'ya'yansu. Kullun a'udhu bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. To bayan manzo Allah yana Hassan da Hussein wannan, wa yaqul, kuma yana cewa hakaza kana Ibrahim, kamar haka ne Annabi Ibrahim ya kasance yu'awwidu Ishaqa wa Isma'il. Kamar haka ne manzo Allah sallama ya kasance yu'awwidu Ishaqa wa Isma'il alayhi salatu wassalam. Annabi Ibrahim yana da 'ya'ya ko? Na farko akwai Annabi Ishaq, akwai Annabi Yaqub. Wa habna lahu Ishaqa. Da haka ‘ya'yansa ne, to yana musu wannan ruƙuya suna yara. Lalle ka ringa ‘ya'yanka wannan, za ta tsare su daga shaidanu, za ta tsare su daga masu kambun baka idan sun tanka yaro ko sun yaba. Muna gane? Idan mun kalli hadisin Umama, baban Umama As'ad ibn Sahal ibn Hunayf.
Idan mun kalli hadisin As'ad ibn Sahal ibn Hunayf, cewa kamar yadda hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad da Muwatta ta Imam Malik, cewa wata rana Amir ibn Rabi'a ya wuce Sahal, a wato Sahal ibn Hunayf yana wanka. Da ya tashi sai ya hango jikinsa, sai ga jikin nasa ya yi kyau. Da haka sai yake cewa bai taba ganin wani irin jiki mai kyau ba irin jikin Sahal ibn Hunayf. Kaga ai ya yaba ko? Ya yaba. To daga nan kambun baka yake shiga. Ana yin wannan sai a ga Amir ibn Rabi'a kawai ya faɗi, an Sahal ibn Hunayf kawai ya faɗi. Amir ibn Rabi'a yana faɗar wannan, Sahal ibn Hunayf sai ya faɗi. Sai aka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka bashi abin da ya faru, ya ce aje a nemo Sahal ibn Hunayf. Muna gane? Dan ya tambaye su, wa kuke tuhuma? Sai ka ce mu wanda muke tuhuma shine Amir ibn Rabi'a, dan shine ya gan shi kuma ya yaba shi. Azala ce dan me ɗayan ku zai ringa ƙoƙarin kashe ɗan uwansa? Idan ra'a ahadukum min akhihi ma yu'jibu, idan ɗayan ku ya ga wani abu a tare da ɗan uwansa wanda ya burge shi, falyad'u lahu bil baraka, sai mai addu'a albarka. Misali, barakallahu lak. In kaga yaro kyakkyawa sai ka ce Allah ya mai albarka. Shine bawo shi yake cewa tubarkalla. Eh, tubarkalla ai tabarakallah. In kaga halitta ta burge ka, abin da aka ce tabarakallahu sanal khaliqin. Muna gane ha? Mazala ce dan me ɗayan ku yake ƙoƙarin ya kashe ɗan uwansa? In kaga abin da ke burge kaga cikin ɗan uwanka, ga tare da ɗan uwanka, to kai addu'a da albarka. Ya sai sabon mota, yi mata addu'a da albarka. Ya sai sabon mashin, yi mai addu'a da albarka. Ya sai sabon waya, yi mai addu'a ta albarka. Saboda wani in ka yaba ko ka tanka, sai wani abu ya zo ya samu wannan abu. Shine kambun baka, wanda manzala ya ce al'ainu haqqun. To wannan me yake nunawa? Ashe wani abu daga idan dan adam ko daga bakin dan adam yakan yi tasiri akan dan uwansa. To balle wannan su kiyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, hassada suke masa akan falalar da Allah ya bashi. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli, faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Muna gane ha? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wannan. ثم دعا بماء فأمر عامرا أن يتوضأ فيغسل وجهه ويديه إلى المرفقين وركبتين. Daga nan manzo Allah sallama sai kira Amir ibn Rabi'a, yasa a kawo ruwa, yasa shi alwala, ya wanke fuskarsa da hannayensa har zuwa mirfak nan. Muna gane? Da gwiwoyinsa da cikin jikinsa duk ya wanke. Bayan ya wanke an tara ruwan, wa amara an yusabba alai, sai manzo Allah ya umarne ce a yayyafa, a zuba a jikin Sahal ibn Hunayf. Ana sawa sai tashi. Na ko yanzu mutum mai kambun baka, akwai bambanci tsakanin kambun baka da maita. Shi mai kambun baka bai san yana da shi ko ba da shi ba. Malamai na cewa Annabi Yusuf iya daga cikin dalilin da lokacin da 'yan uwan Annabi Yusuf za su tafi zuwa garin da Annabi Yusuf ya ce la tadkhulu min abwabin wahidin. A na yadda na faɗa ba haka ba ne? Ayyu, na ga baki yayi yawa. Sai ce wadkhulu min abwabin mutafarriqa, kada ku shiga ta ƙofa ɗaya dukan ku a ganku dogaye kyawawa. Ka san tsayi kyau ne. Kara ganku dogaye kyawawa a tanka ku kan baka ya same ku. A'a, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofa daban-daban. Waɗansu malaman sun ce yana daga cikin hikimar da yasa ya ce su shiga ta kofi daban-daban, saboda in sun haɗa waje ɗaya za su ja hankali. Muna gane? In sun haɗu waje ɗaya za su ja hankali, amma wannan ya shiga ta nan, wannan ya shiga ta nan, ba wanda za a damu da shi. Shi yasa za mu ga idan mun kalli hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Sahih Muslim, cewa mala'ika Jibril, anna Jibrila atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama faqal, mala'ika Jibril ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ishtakaita ya Muhammad, ya ma'aikin Allah, baka da lafiya ko? Kala na'am, ya ce eh. Kala, sai mala'ika Jibril ya ce, bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw aynin hasidin, Allahu yashfika, bismillahi arqika. Yace da sunan Allah nake yi ma tawaida. Tawaida yana ɗaukan tufi, yana ɗaukan addu'a. Muna gane? To da shi nake ma tawaida, min kulli shay'in yu'dhika, daga dukkan wani abu da zai cutar da kai, min sharri kulli nafsin, daga sharrin dukkan wata rai, aw aini hasidin, ko kuma idan mai hasada, aw aini hasidin, ko idan mai hasada, saboda idan mai hasada akwai dafi a ciki. Muna gane? Shi yasa ake neman tsarin su domin sharri hasidin idan hasad, daga sharrin mai hasada in ya hasada, kawai na sharrin ya bata ma. Shi yasa ake neman tsari da wannan, saboda akwai dafi a idan mai hasada, saboda hasada muguwar cuta ce. Shi yasa Muhammad ibn Sirin ya faɗo ta magana mai ban ƙaye, ya ce ni ba ne wa kowa hasada. Dalilin da yasa ba zan yi wa kowa hasada, mutane da kala biyu ne. Ko dai ɗan aljanna, idan na zo ina yi wa ɗan aljanna hasada a duniya, to wannan ni'imar ta duniya da nake mai hasada ita ba zai batta ya je ya shiga aljanna. To wace ni'ima ce ta fita aljanna? Kaga bai kamata wanda waccan ni'imar take jira shi ba, take jira shi ban tsaya dan wata ni'imar duniya ina mai hasada. Yace la'alla kuma dan wuta ne. To yanzu mutumin da wancan bala'in ke jiransa, duk abin da zai samu a nan ma ya samu, ni ina ruwana? Shi sa kullum ka riga ƙoƙari kana raba kanka da hasada, saboda hasada mugun ciwo ce, ba abin da take mutum zuwa wuta. Kuma hasada kala kala ce. Akwai hasada wane yana da shi, ni ma ina so. Muna gane? Akwai hasada ta fi kowace hasada sharri, ta ɓare. In dai ba zan samu ba, to kai ma kakka samu, duk mu rasa. To kaga wannan ita muguwar hasada. Kai ka gamsu ba za ka samu ba, kuma ka gamsu da wani ya samu, gwanda kai gwanda kowa ya rasa. Wannan bakar hasada ke. Rayuwar duniya in kana so ka huta, duk abin da Allah ya bawa wani, to ko Allah bai baka shi ba, ya baka makwafinsa ko wanda ya fi shi. Yanzu zaman da kake a nan gurin ka ji tafsiri, a zo hadisi ka saurara ka ji, a zo karatun fiƙi ka zo ka ji, wani Allah ya haramta mai wannan, bai isa ya zauna ya ji ba. Kuma a cikin motarsa ba abin da zai ji daga kiɗa sai maganganun banza. Amma majalisin da za a karanta Ƙur'ani da falalar da ake samu, manzala sallama ya ce wa mastama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Manzala ce bai da za a mutane su haɗa cikin littafin a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakin Allah, suna karanta littafin Allah, suna yin darasinsa, to face wannan mutanen sai nutsuwa ta kewaye su, sai nutsuwa ta sauka a gare su, kai sorry, sannan sai mala'iku sun kewaye su, sannan kuma sai Allah ya ambace su a cikin waɗanda suke tare da shi. Mala'iku su kewaye su, ga rahama, ga kuma Allah na ambatonka kan ka'ida fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfuru. To duk abin da Allah ya ba wani, kakka mai hasada. La'alla Allah ya baka abin da ya fi nasa. Wani kila kuɗi aka bashi, kai kuma tilawa aka baka ta Alƙur'ani. Wani kila kuɗi aka bashi, kai kuma sai Allah ya jarrabe shi da wannan kuɗin, iyayensa tsoronsa suke ji. Amma kai kuma Allah bai ba kuɗi ba, amma ya hore ma iyayen da kake musu wato biyayya, kullum suna cewa Allah ya ma albarka. Kai da shi waye ya fi wani? Haka rayuwa take. Kuma in dai akan abin duniya za ka yi wani hasada, ka kula duk bayan shekara 10, shekara 20, sai duniya ta canja. Wanda yake da kuɗi shekara 10 da ta wuce, yanzu ka zo ka tarar ba shi da shi. Wanda bai da kuɗi shekara 10, ga yanzu shi yake da shi. Kuma kuɗi na halali, ba na haram ba.
Muna gane? To wannan addu'a ce da ake mutum ruƙuya da shi. Idan mutum ya zama dan ka samu kariya daga dukkan wani abu da zai cutar da kai. Mala'ika Jibril ne yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw aini hasidin, Allahu yashfika, bismillahi arqika. Wannan duk ai maganin irin waɗannan, wato dan ai maganin waɗannan abubuwa. Shine wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim. Lallai waɗanda suka kafirta sun kusata su halakar da kai, su kayar da kai da gannansu. Ma'ana nan dafin ya zo ya shiga su kayar da kai. Amma sai dai Allah ya kai ya ba kariya. Wallahu ya asimuka minan nas, inna kafainaka almustahzi'in. Lamma sami'u dhikra, a yayin da suka ji ambato, suka ji alqur'ani, wa yaquluna, sai suka ringa cewa innahu lamajnun, lalle wannan yana da kamun kai, yana taban kai. Wama huwa illa dhikrun lil alamin. Huwa a nan sun masa fassara guda biyu. Wasu suka ce abin da ake nufi ana nufin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa shi annabi Muhammad wato bai zama ba face abin ambato ne ga dukkan halittu. Ba wanda ake ambata irin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sa wani ya ce wai alam tara anna Allaha akhlada dhikrahu idha qala fi khamsil mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hada Muhammad. Yace bogo Allah ya tabbatar da ambatansa ba, wa rafa'na laka dhikrak. Allah ya tabbatar da ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk musulmi dole ne, zai wahala ka samu musulmin da baya ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallama a rana ba iyaka. Zai mai salati, zai karanta littafi ga sunan sai mai salati. To shi malam sai ya ce buga Allah ya tabbatar da ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk lokacin da mai kiran sallah zai ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. In dai ka faɗi wannan a kiran sallah ko iqama, sai ka faɗi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai malam, kai mawaƙin ma ya ce wa shakka lahu min ismihi li yujillahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya tsaga masa suna daga sunansa. Fazul arshi mahmudun, ubangijin al'arshi shine Mahmud. Yace wa hada Muhammad, ya ce shi kuma wannan sai zama Muhammad. Kaga Muhammad ala wazni Mahmud ala wazni maf'ul, abin yabo. Muhammad kuma ismu maf'ul, shi ma dai abin yabo. Kamar Allah abin yabo, annabi Muhammad abin yabo. Da haka in kana yaban Allah baka yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaban ka bai cika ba. Shi sa malamai suka ce akwai abubuwa da yawa wanda in kai wa Allah shi kadai ba kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Allah baya so. Allah baya so. Na daga ciki da'a. Ka zo ka ce duk abin da Allah ya faɗa a Qur'ani zan yi, amma ba zan yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi yake ya faɗa a hadisi ba, to Allah baya son wacce da'a taka. Shi sa Allah ya ringa maimaitawa wurare da dama, ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula. Wani gurin wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wahdahu, qul ati'ullaha wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum, wa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Wani gurin ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. To haka ma wajen yabo, in dai ka gamsu Allah abun yabo ne a matsayinsa na Ubangiji, to annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abun yabo ne a matsayinsa na bawan Allah wanda ya fi kowa kima da daraja a gurin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wani sai zai ce ma, zai tambaye kai da annabi ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Eh, in ana magana jinsin ɗan adam, duka ni da manzala salama mutane ne, amma mutane iri ɗaya? A'a. Shi wannan tun asalinsa komai nasa tsarkakakke ne. Sannan shi ɗan gata ne a gurin Allah. Sannan Allah ko gyara zai masa ko wata magana zai gaya masa, sai ya gaya mai maganar da take ɗaukan mutuntawa da darastawa.
Mutanen da suka zo suka yi ƙarya a yaƙin Tabuka, manzo Allah ya ba su uzuri da Allah zai ce me yasa kai musu izini? Sai ce afallahu anka lima adinta lahu. Ya maki Allah, ka sani ba Allah ba zargin ka yake ba, ya ma ni'ima, amma me yasa ka ƙyale su? Tausaya mai Allah ya a nan gurin, ba zargin sa ba. Amma kai sai dai a ce ma lima taquluna ma la taf'alu. A razana ka ce kabura maktan inda Allah, haka za a ji an taqulu. To haka Allah zai gaya mu, lima talbisuna al-haqqa bil batil, haka za a ringa tambaye ku. Amma shi Allah madaukin sarki kaunarsa yake, san shi yake, taba shi taba Allah ne. Amma kai yanzu ba ka zo ka ce mana taba ka taba Allah ba ne. Ko an taba wani mutum a ƙofar Wambai, in ka ga dama ka yafe, in ba ga dama kuma shikenan. Amma shi in ka cutar da shi ka cutar da Allah, in ka taba shi ka taba Allah. Shi dan gata ne ga Allah. Kuma tun da gane bambanci ka da shi mai 20 ya ce wai nabiyyun karimun ma asaqattu rabbahu, shi annabi ne mai girma da bai taba saba wa ubangijinsa ba. Kai ma haka kake? Ba kake ba. To wasu malaman suka ce abin da ake nufi shine alqur'ani. Wa ma huwa, shi alqur'ani bai kasance ba illa dhikrun lil alamin, face ambato ga mutane. Ta yaya? Ta hanyar su karanta, ta hanyar musu aji, ta hanyar a tunatar da su. Muna gane ha? A wata fassarar aka ce wa ma huwa illa dhikrun lil alamin, annabi Muhammad bai kasance ba illa dhikrun, face ɗaukaka, lil alamin, ga dukkan halittun Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ɗaukaka ne a gare su. Kai alaka da shi ka ɗaukaka, ka taimake shi ka ɗaukaka, ka ƙaunace shi ka ɗaukaka, sallallahu alaihi wasallam. Kai imani da shi ka samu ɗaukaka. Shi sa duk wanda bai imani da shi ba ƙasƙantacce ne, duk wanda ya imani da shi maɗaukaki ne. Duk wanda ya imani da annabi sallallahu duk wanda ya imani da annabi sallallahu alaihi zaka san shi da daraja da kima. Wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Wasu kuma suka ce a'a, shi alqur'ani ne. Wa ma huwa illa dhikrun lil alamin, shi alqur'ani bai kasance wani abu ba face ɗaukaka ne shi ga mutane. To ko dai ya zama annabi sallama ɗaukaka ne ga mutane, ko ya zama alqur'ani, ko kuma duka. Kuma kasancewar annabi sallama a cikin mutane shi yasa Allah ya fifita jinsin ɗan adam akan wani jinsi. Yace wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ko dai shi annabi sallama ya zama ɗaukaka ne ga dukkan halittun Allah, kuma wannan haka ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi ma ƙur'anin ɗaukaka ne ga halittun Allah baki ɗaya. Zai wahala ga mutumin da yake da alaƙa da ƙur'ani ya zama ƙasƙantacce. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika kuma wa sawfa tusalu. Shi alƙur'ani ɗaukaka ne a gare ka ya ma'aikin Allah sallama, kuma ɗaukaka ne ga mutanenka. Shi sa ga duk wanda ya riko da alƙur'ani baya ƙasƙanta, saboda kitabun ne azizun, littafi ne buwayayye maɗaukaki. Da haka duk wanda ya riko da shi zai ɗaukaka. Muna gane? Duk wanda ya riko da shi zai ɗaukaka. Shi sa ya tabbata a hadisi cewa Allah yana ɗaukaka mutane, wasu mutane da wannan alƙur'ani, kuma Allah yana ƙasƙantar da su waɗansu da wannan alƙur'ani. Wanda suka yi riko da shi, suka yi aiki da shi, za su samu ɗaukaka. Waɗanda kuma suka watsi da shi, su kuma za su samu ƙasƙanci. Shi sa kula zai wahala ka samu mahaddacin ƙur'ani wulaƙantacce. Za ga ya samu ɗaukaka, ya samu kima. Ko ilimin addini kake so ka yi, kaga ilimin ka yayi yawa, ka fara da haddace alƙur'ani. Kuma ka zama ko baka haddace shi ba, ka zama kana da alaƙa da shi. Ka tambayi kanka, yau izu nawa karanta? Jiya fa? Shin kana da wurin da kake karantawa kullum? Izu nawa ka haddace na alƙur'ani? Haka zaka tafi lahira da emtin jiki babu alƙur'ani? Ai ko izu biyu ne ya kamata ka haddace. Ba yadda za a yi kai alaƙa da ƙur'ani ka lalace. Shi yasa shaɗibi yake cewa fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan Mujillan lahu ko hani'an lahu fi kulli halin mubajjila. Mujillan lahu fi kulli halin mubajjila. Hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal ula. Fama dhannukum bin najli 'inda jazaihi ulaika ahlullahi was safwati al-mala. Ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa ulahum biha ja'a al-qur'an mufassala. Amma abin mamaki sai ga ɗalibin ilimi bai da alaka da alƙur'ani. Kai wani malami ne mai karantarwa bai da alaka da alƙur'ani. Duk aya sai ya lalata. Duk ayar da yake so ya istishhadi da ita sai ya lalata ta. Kuma lalatawa ta rashin iyawa, lalatawa ta baka je ka koya ba, saboda shi ƙur'ani talakki ne. Sai ka koye shi a gurin malamai kuma kana kallon bakinsu yadda suke faɗa haka za ka faɗa. Dole sai an yi wannan. Amma da yau mu sai gaba mu da alaka da alƙur'ani, kuma mu ummatul qur'ani ne, mu al'umma ce ta alƙur'ani. Ai da Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, Allah ya siffanta shi da cewa littafi ne mabuwayi. To in kana neman ɗaukaka ba alƙur'ani. Shi yasa waɗansu suka fassara wa ma huwa illa dhikrun lil alamin, shi ƙur'ani nan da ke gani ɗaukaka ne ga dukkan halittun Allah. Kamar yadda waccan aya ta ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Lalle shi ƙur'ani ɗaukaka ne a gare ka kuma ɗaukaka ne ga mutanenka. To wannan shine ƙarshen wato suratu Nun wal Qalam. Wannan shine ƙarshen suratu Nun wal Qalam. Abinda za mu yanzu shine za mu muqaddima ta suratul Haqqa. Suratul Haqqa an kira ta da wannan suna saboda sunan ya bayyana a farkon surar. A cikin ayoyi na farko sunan ya bayyana. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga yake cewa lalle Umar dan Khattab wata rana ya fito sai ya zanto cewa ya gamu da Annabi sallama, sai manzo Allah sallama ya riga shi, wato kafin ya musulunta, sai je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallacin harami. Ya riga ya shiga masallaci, ya ce sai na tsaya a bayansa. Da na tsaya bayan manzo Allah sallama, sai manzo Allah sallama ya buɗe suratul Haqqa. Kaga sunanta me? Al-Haqqa, suratul Haqqa. Sai ce sai na ringa mamakin yana karantawa, ina mamakin yadda aka haɗa wannan alƙur'anin da zance mai daɗi. Sai na ce wannan daga ji zance ne irin na mawaƙa. Ya ce kawai sai na ji manzan Allah ya karanta wa ma huwa bi qawli sha'ir. Yawwa. Ya ce bayan manzan Allah ya karanta wannan sai na ga a to kaga wannan ba zancen masu waƙa ba ne. To sai na ce wannan ina jin na masu dabo ne da boka. Sai na ji ya ce wala bi qawli kahin. Ya ce kuma gashi bai kama da zancen bokaye ba. Da ƙarshe ce tanzilun min rabbil alamin, saukakken littafi ne daga wajen ubangijin halittu baki ɗaya. Ya ce har zuwa ƙarshen sura ina gama jin nan kawai sai na ji musulunci ya shiga raina saboda abin da ke cikin wannan sura mai albarka. Wannan hadisin na so ne bincike ingancinsa, amma dai na karanta muku shine kamar yadda yake cikin tafsirin Qurtubi da kuma tafsirin Ibn Ashur. To da wannan ake kiranta, duk da dai waɗansu na ba ta wani suna wanda nassi bai tabbatar da shi ba, kamar suratul Silsila, saboda an ambaci sarka a ciki. An ambaci wannan ko? Sannan wasu sun kira ta da wa'iya. Wa'iya saboda me? Wata'iyaha udnun wa'iya. To wannan shine abin da ya shafi wannan sura. Na farko sura ce makkiya bil ittifaq. Sura ce makkiya. An saukar da ita a shekara ta 4 ko shekara ta 5 kamar yadda malamai suke faɗa. Saboda Umar ya musulunta ne Bayan an yi hijira zuwa Habasha. Ita kuma hijira zuwa Habasha an yi ta ne a shekara ta huɗu ko ta biyar kafin hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Sannan wannan ita sura ta 77 a jerin saukar surori na Alƙur'ani. Sannan ta sauka bayan suratu Tabara kafin a saukar da suratul Ma'arij. Sannan adadin ayoyinta guda 52 ne. Ita wannan sura ta mai albarka, suratul Haqqa. Sannan wannan sura tana tunatar da mu abin da ya shafi sauran al'ummomi da suka kangare wa Allah, dan Allah ya yi bayanin halakawar da su. Fa amma Thamudu fa uliku bitagiya, wa amma Adun fa uliku birihin sarsarin atiya sakaraha alaihim sab'a layalin samaniyat ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. To wannan sura za ta nuna mana wannan. Sannan za ta nuna mana makomar waɗanda suka yi ƙaryata manzanni, suke yin shirka, suke yin ƙarya. Sannan surar za ta gaya mana yadda Allah maɗaukin sarki ya tseratar da wasu muminai, ya tseratar da muminai, sannan aka ba wa kowa littafinsa, wannan muminan a hannun dama. Waɗanda kuma suka saba ma Allah, suka kafirce mana, suka kafirce wa Allah, Allah ya mana bayanin wato yadda makomarsu take. Sannan wannan sura ta nuna girma da daraja ta Alƙur'ani da girma da daraja na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda Allah ya tabbatar da shi akan hanya ta gaskiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shine abin da wato suratul Haqqa ta tattara a kansa. Shine abin da wannan sura ta tattara a kansa. Za mu karanta in ayoyi kaɗan a ciki kafin lokacin mai cika. Fatan mu Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka ga farkon ta lafiya, Allah ya sa mu ƙarshen ta lafiya. Allah mu ɗauki sarki ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamtakatar wajen aiki da daidai. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu a ranar gobe alkiyama zuwa ga aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما.
Na'am.
و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية.
Na'am, bayan bismillahir rahmanir rahim Allah ya ce: Alhaqqa malhaqqa wama adraka malhaqqa. Malamai suka ce abin da ake nufi da alhaqqa shine mai tabbata. Mana mai tabbata, menene mai tabbata? Shine ranar alkiyama. Ranar alkiyama tabbatacciya ce kuma tabbas ce. Shi sa Allah ya ce me ake nufi da alhaqa? Sannan ya ce wa ma adraka malhaqa, me yake sanar da kai abin da ake nufi da alhaqa? Ita ce ranar alkiyama. Saboda alhaqa ismun ne min asma'i yawmil qiyama, suna ne daga cikin sunayen ranar alkiyama. Li'anna fiha yatahaqqaqu alwa'd wal wa'id, domin a nan ne alƙawarin ni'ima yake tabbata, haka kuma narkon azaba yake tabbata. A lokacin kowa zai kawo komai ya tabbata kenan. Allah ya sa mun gane. Waɗanda aka ce in sun yi imani, sun yi aiki na gari, za su shiga aljanna. Allah ya ta maimaita wannan a cikin Alƙur'ani. Allah ya kawo shi da sigar walladina amanu wa amilu salihati sau 11. Ya kawo shi da sigar innal ladina amanu wa amilu salihati sau 10. Ya kawo shi da sigar illal ladina amanu sau uku.
Duka wannan Allah yana tabbatar banda wasu surorin cewa wanda ya imani ya aiki na gari zai shiga aljanna. Muna gane ha? Wani ina lissafi yana mamaki haka suke. Ai kana so koya ka ringa samun gardawa. Yanzu innal ladina amanu wa amilus salihat, garda sai su ma wani abu wa ya wa ikasa la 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 u. Wai wannan abin da suke nufi in suka ce ma innal ladina amanu wa amilus salihati, to harafin gaba. Kaga cikin suratul baqara ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati, sai ce wa qamu salata, wannan wawun din shine wa. Sai ya innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, kaga wa ya. Sai wa innal ladina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim, kaga mun samu wa ya wa sai i. Haka ne ko? Innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Sai ka innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Sai innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lakum arrahman wudda, shine wa ya wa i ka sa sai lala guda uku. Wai innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im khalidina fiha wa'da Allahi haqqan wa huwal azizul Hakim, shine la na farko ko? Sai innal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun, kaga shine na biyu. Sai innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir, kaga shine wa ya wa ikasa la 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 sai u innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Dan ga same su haka za su ringa ba. Muna ganewa shi sa ko ka haddace da takarda ko koma gurin gardawa. Wannan gardawa akwai sirri da yawa a tare da su. Wani abin su ce ma baddin, nawa ne baddin? Allah ya samu dace. Allah ya ce kadzabat samudu wa adun bil qari'a. Da samudawa da adawa sun karyata da abin da ya kira alqari'a, mai kwankwasa dan adam ta sashi tsoro, ita ce mai ranar alkiyama. To sun karyata da ita, dan da sun gaskata da ita da sun yi imani. Kuma wannan daidai yake da ayyukan da shugabannin Najeriya suke. Su ma sun karyata da ranar alkiyama, amma a aikace, amma a baki za su ce ma ba su karyata ba. Domin inda ba su karyata ba, ba za su zo su jefa al'umma a cikin wannan yanayin ba. Tun siyasar 99 ake sace kuɗin Najeriya don matana da arziki ne. Har yanzu an zo an sata a cikin bashi. Wanda ya yi imani da Allah ya tabbatar da cewa ranar alkiyama duk abin da ya ci wanda ba nasa ba zai biya, dan Allah zai sace dukiya al'umma? Kuma abin da zai baka mamaki yanzu, ita fasatar an daina yi da miliyan. Wanda ya saci miliyan 100, 200, 300, 500, wannan mai imani ne a wajensu. A'a, da biliyan ake yi, da tiriliyan. A gwamnatin baya fa na taɓa karantawa mutum biyar suka sace bajet ɗin Najeriya na wancan lokacin, miliyan 8 ne, miliyan 10. Wannan sace-sacen shi ya jefa talakawa a cikin wannan halin. Kuma bari in gaya ma, 'yan siyasan nan 80 to 90% ɗinsu ɓarayi ne. Su suka sace dukiyar Najeriya suka mai da talaka a cikin wannan musibar. Dan yanzu kana da jarin miliyan 50, miliyan 100, a cikin fargaba kake, saboda ci yau da gobe zai iya lalata wannan jarin naka, da baka da komai. Amma kuma saboda zaluncin talakawa, su ba wanda za su zaga sai malamai. Wai an ba malamai kuɗi. Wallahi ba ɗan siyasan da zai iya ba malami miliyan 10 ma ba miliyan 16 ba. Bari ba ku misalai da za ku gane. Duk malaman da an gayyace su gidan gwamnati taro ko addu'a, 50,000 ce, manyan 100,000. Sai a yi wata 3, wata 4 ba a gayyaci malaman ba. Dan Allah, mutumin da zai tara ku ya ba ku 50 50 shine wata zai ba ku miliyan 16, to me za ku masa? 50 50 ce. Da gwamnatin da suka shuɗe da gwamnatin yanzu da 50 50 ce. Manyan ana ba su 100.
In ga mutum gwamnati ta bashi 200,000 ko yana da kima, sai dai lokacin zaɓe. Lokacin zaɓe da Atiku ya zo nan, sai aka tara mai malamai 100, sai ba su miliyan 20. In ka lissafa 200,000 kenan. Shi ma ɗayan yana zuwa Tinubu ko sai tara malamai 100, su ma sai ba su miliyan 20. Wannan fa lokacin da mutum yake nema ne, yake so ya hau kan kujerar ya ba da wannan kuɗin. Ya ke tunanin bayan ya hau? Amma sai ga mutane sun zo, malaman da su karanta musu Qur'ani su fassara musu suke zagi da sharri da ƙarya. Yanzu ya kalli wannan taron da aka yi, ake cewa malamai sun je. Kwata-kwata ba taro ba ne na gwamnati, ba taro ba ne na zanga-zanga. Lokacin da aka zo aka yi shiga yarjejeniya ta Samoa Agreement, a lokacin Supreme Council of Sharia, wanda ina jin Dr. Bashir Ali Umar shine mataimakin shugaba, su suka gayyaci duk malaman nan wajen 130 ko sama da haka. Aka je aka tattauna akan Samoa Agreement, lauyoyi suka ba da abin da suka fahimta. Aka nemi gwamnati, aka gaya mar cewa ba za mu yadda da wannan ba. Da ƙarshe aka yi kwamiti cewa ga ɓangaren lauyoyi, ga ɓangaren gwamnati, ga ɓangaren malamai, a zauna a tattauna. Duk mun je muna gurin. Da yawa daga cikin malamai da suka je da kuɗinsu suka je na jirgi, sai bayan kwana 3, kwana 4 sannan aka ringa ma dawo musu da kuɗin jirgin. Supreme Council ce ta gayyata, ba gwamnati ba. Amma saboda zalunci sai zuwa ce an ba malamai miliyan 16. To miliyan 16 mece ce ita da aka je ka zubar da mutunci, ka zubar da mutuncin al'umma? Me ake so shine duk inda kaga wannan zagi baya wuce mutane kamar haka. Na farko, masu aƙidar zagin sahabbai. In ka wani mugun zagi, an zagi malamin, me yasa malaman sunna kaɗai ake zagi? Yanzu lokacin da aka je gurin Tinubu akan wannan matsalar rayuwar, akwai malaman Izala su Balalau, Sheikh Balalau da Malam Kabir Gombe, akwai Sheikh Karibullah Nasir Kabara, akwai wakilin Sheikh Dahiru Bauchi shine ɗansa Malam Ibrahim, da wasu malamai, ko bugansu a hoto ba. To su ne suka je. Amma to me yasa su ba a zagin su, sai dai a zagi malaman Izala? Saboda me? Masu zagin, akwai masu zagin sahabbai a ciki. Saboda duk wani mai mummunar aƙida ba wanda yake jin haushi sai Ahlus Sunna. Dan mu ne za mu ja aya, mu ja hadisi, mu ci aqida ka ba daidai bace. Ɗan shi'a sai zo su dinga zagin malaman sunna. Ina da na yi na ajiye wasu su fito su zage-zage, na ajiye wasu. In na ga wannan shine na san shi, sai ko kuma in tambayi wani in ce wannan waye, sai a ce ai kaza ne, sai in yi save. Sannan akwai arna, kafiran cikin gida da na waje, da maguza wanda aka kristantar da su, su ma suna mugun zagi ga malamai. Sannan akwai 'yan siyasar da ba su da tarbiyya, wanda su a duniya ba wanda suka tsana sai malami. Suna nan 'yan siyasar da motsi kaɗan za ka yi to sai su zage ka. Waɗannan ba duk sai sun zage ka, ko dai masu zagin sahabbai, ko kafiran cikin gida da na waje, ko mugayen 'yan siyasar da ba su da manufa. To wannan ai duka ba ɗan tsinannu ne. To kuma dan tsinan ne ya tsine ma, to tsino tsinan ne mai za ta yi ma? Ba abin da za ta ma. Amma duk mutumin da yake da hankali da tunani, wallahi ba zai taɓa zagin malami ba. Ko malamin ya yi laifi ba za ka zage shi ba, saboda alkhairin da yake tare da shi. Wannan sun zage sahabbai ma, sun zagi sahabbai. To kai waye? Ga waɗanda tun suna duniya an musu bishara da aljanna, duk sun tsitsine musu albarka, sun zage su a social media suke fitowa su zaga. Ba wani abu ne ɓoye, wannan notorious fact ne ma. Sannan waɗannan kafirai ne su na cikin gida da na waje. Sannan waɗannan su kuma kawai siyasa suka sa a gaba. Da haka su shugabansu na siyasa ya fi shugaban malamin addini, wanda shi fa shugaban nan na siyasa satarsa ta bayyana, ta bayyana ɓarawo ne. To da haka maganin waɗannan mutanen Allah ya faɗe shi a cikin farkon Suratul Ahzab, da ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin.
Ya kai wannan annabi mai girma, ka ji tsoron Allah. To in kana son kai galaba akan masu zagin sahabbai da kafiran cikin gida da na waje da munafikan da suke zaɓar siyasa akan addini, in kana son kai maganin su, abu na farko ka ji tsoron Allah. In Allah ya ce ka yi, ka yi. In Allah ya ce ka bari, ka bari. Matakin farko kenan. Sannan na biyu, kakka je ka haɗu da su. Wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Kada kai da'a ga kafirai, kada kai da'a ga munafikai. Inna Allah kana aliman hakima. Sai ce wattabi ma yuha ilayka min rabbik. Ka bi abin da aka yi ma wahayi, ya ma'aikin Allah, daga wajen Ubangijinka. Wahayi kala biyu ne, wahayin Qur'ani da wahayin hadisi. To ka ringa aiki da su. In dai zaka ringa aiki da Qur'ani da hadisi, irin wannan lalatattun mutanen wallahi ka fi ƙarfin su. Wala tu wace wattabi ma yuha ilayka min rabbik. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. To abu na uku da zai taimaka ma shine wa tawakkal ala Allah. Ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila. In dai ka dogara ga Allah, ka ji tsoron Allah, kai aiki da Qur'ani da hadisi, ka dogara ga Allah, duk wani lalatacce ka fi ƙarfin sa. Ba zai iya cutar da komai da kai komai ba sai dai wannan cutar. Lan yadurrukum illa adha. Shi sa aini a Kaduna da ne lacca ne bayani. Nace ni dai na je taron. Sai ranar Juma'a mara dawo, waɗansu duk ran Alhamis suka dawo. Na ce in dai akwai wani mutum da ya ban naira 1 da sunan aje a yi zanga-zanga, kada Allah ya biya bukatata. Duk wata buƙata ta kada Allah ya biya. A ce dai wani ya mun magana in zo in ce kar a yi zanga-zanga. Abin da muka kalla, wannan zanga-zangar in an yi ta ba za a kwashe da alkhairi ba, za a samu matsaloli. Da yake Allah ya san da gaske muka faɗa, ba wata manufa ba ce, sai Allah ya nuna abin da muka faɗa a fili. Ba wai muna murna ba ne. Garuruwan nan namu ne, ‘ya'yan nan da suka je zanga-zangar nan namu ne, bal ma zaluntar su ake. Zaluncin shugabanni shi jefa su a irin wannan halin, suke ganin ba su da mafita sai wannan. Da haka ba abin murna ba ne. Mu abin da muke so shine a ɗauki matakin da Annabi sallama ya ce a ɗauka in an samu irin wannan yanayin. Ba magana ya za ka je ka sai da kanka. To in kana son kai maganin masu wannan zagin, wannan farkon suratu Al-Ahzab, kaga tsoron Allah, kaga bijirewa duk wani kafiri da duk wani munafiki, kaga aiki da wahayi na Qur'ani da sunna, sannan dogaro ga Allah, to kafi ƙarfin kowa. Shi sa wallahi ni dan na yi magana, na san da yawan kun suka duba comment sai ga an yi wani zagi har gaban su faɗuwa yake. Wallahi gaba na baya faɗuwa. Ni je nake kamar ka ce Allah ya saka da alheri. Kai zagi mana. Ka taɓa ganin mutum mai hankali yana zagi? Ka taɓa ganin mai hankali yana zagi? Duk wanda ga yana zagi wawa ne. To don wawa ya zage ka kuma sai ka tanka masa? Sai ka tanka masa? Muna gane? Wani ya ce da dukkan karen da ya haushi sai in jefe shi da dutse. La kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran. Da ce dukkan dutsen wannan karen da ya mun haushi kawai sai in jefe shi da dutse. Sai ce ai la asbaha as-sakhru mithqalan bi dinari. In dai wannan karen ya kai darajar in ya mun haushi in jefe shi, to lallai ku da wannan dutsen shi kuma darajarsa ta kai darajar zinari. Amma ba ka ba, ina ruwan da shi? Muna ganewa? To wannan zalunci ne kawai. Za a zo a yi zagi, a ci mutunci, a yi wulaƙanci. To shugabanninmu rashin yarda da za a tashi alkiyama shi yake sa suke wannan sace-sacen. Ko babban abin da ya fi ciwo, wannan fa ya san shi ɓarawo ne, duk dukiyarsa saca ce, ta al'umma ce, ko da ya sata a local government ko a state government ko a federal government, amma sai zo ringa ce wani ɓarawo. Na sha faɗa wannan maganar, ni wannan abin shi yake bani mamaki. Mutumin da I proving cewa ɓarawo ne, wani abu ne kamar rana, amma sai zo ya kalli wani ya ringa ce mai ɓarawo. To kai ya sunanka? Ɓarawon da yake tona ɓarayi asiri? Ko ɓarawon da yake zagin ɓarayi? Shi ne sunanka. Wallahi, wallahi idan mu talaka ba mu shiga taitayi mu mun zama al'umma guda ɗaya ba, Waɗannan manyan 'yan siyasa mun yi mun ƙyale su. Wallahi haka za su zo su ringa jirga mu, suna hawa mulki, suna sace dukiya, suna jefa mu a cikin musiba. Ƙasar nan fa an mata kakaf, a bashi kawai take rayuwa. Su kuma suna nan a account ɗinsu dam. Kaga mutum gidansa na gwamnati ne ya je ana sai da gidan miliyan 100, ya sai wa kansa 100,000 ko 300,000. Yalla kallo na ba zalunci ba ne? Motarsa ta gwamnati za ta kai miliyan 300, ya sai wa kansa miliyan 3 motocinsa. In yana da makaranta, in yana da asibiti, in yana da wani guri na neman sana'a, duka na gwamnati ne ya mallaka wa kansa, ya mallaka wa 'ya'yansa, ya mallaka wa 'yan uwansa. 'Ya'yan talakawan da suke bin sa kawai ya ƙyale su. Dan Allah, wa'annan mutanen za mu je mu ringa bi? Wallahi da a ce wannan jam'iyyar ta matasa da gaske take, dai jam'iyyar da kowa ya kamata yi a sa shugabanni matasa, za a iya samun sauƙi. Amma wannan sun je sun yi aure-aure, sun tara 'ya'ya, sun tara mata, da haka su suke tara musu kuɗin da za su mutu su bar suna ci su ma har ƙarshen rayuwar, shi sa suke sace mana kuɗi. Amma ka samu matashi kaɗan bashi gwamna, ya gan shi da biliyan 1, gani zai aishi shagen mai kuɗi ne a garinsu, sai ƙyale muku sauran. Kuma dan Allah a taƙaice, yanzu mu kalli masallacin nan, ka kalli gidanka da kake da shi da ma gidajen naka, kalli motocinka, kalli jarinka a kasuwa, kana rayuwa cikin kwanciyar hankali. Gaba ɗaya kuɗinka nawa ne? Wani kuɗinsa ba su miliyan 100 ba, komai da komai nasa. Wani bai fi miliyan 300 ba, wani bai wuce biliyan 1 ba, amma kana rayuwa comfortably. Amma wani mutum a rana ɗaya sai ya sace biliyan 10, 20, 30, 50, 100. Kuma worst part of it shine sai kallo ne ce shine ɓarawo, wai shi tasa ba sata ba ce. Kuma ka samu ɗan yara marasa manufa sun shigo social media wasu na kare shi. Bayan Allah ce wala takul lil kha'inina khasima. To wannan jam'iyya ta matasa a duba ta, dan duk masu jefa mu a wahalar nan dattijai ne. Ka ɗauko tun daga 1999, duk shugabannin da ake sawa dattijai ne. Waɗanda suke da ɗan ƙananan shekaru an samu sauƙi a tare da su. Ɗauko Goodluck Ebele Jonathan da bai kai wannan 17 ba, kwakwalwarsa ta fara jirkicewa, ya ɗan yi ƙoƙari. Ka kalli Umar Musa Yar'adua. Da haka duk wanda ya wuce 60 kawai kai shi CC condemn. 60 zuwa ƙasa su za a ringa kalla, ko 50 zuwa ƙasa. In ya so su manyan su ringa ba da shawara. Amma mutum ya zama bai da abin da zai sai sata, ka sace kuɗin mutane. Duk da tijan nan sun sace mutane kuɗi, sun jefa ƙasa a cikin halaka. Kuma har yanzu wai tunani muke wai su muke bi. Haɗuwa za mu yi gaba ɗaya, duk wanda muka san ya zalunce mu, mu buga shi da ƙasa. Duk wanda muka san ya zalunce mu, kai wani ma wallahi in ma gane ba zai daina mana abin da yake ba, sallah za mu ringa yi tsakar dare muna roƙon Allah ya kashe shi, dan al'umma zauna lafiya. Kar ku ɗauka da wasa ne. Duk wanda ya zame mana fitina, muna ganin ya fi ƙarfin mu, ya saci dukiyar mu, ya mana rashin mutunci, wallahi tallahi in ba su daina ba, sai mun zo mun fara alƙunutu muna roƙon Allah ya kashe su, su tafi su ƙyale mutane su huta lafiya. Amma ku sace mana dukiya, ku haifar mana da gaba, ku haifar mana da ƙiyayya, ku haifar mana da rashin mutunci. Mu ba mu ji daɗin duniya ba, mu ba mu zauna lafiya ba, mu bi abin saboda kawai manufar ku. Kowa yana so a ce shine shugaba. Shi yasa wallahi ne wani babban magana na ce masa, ku ne manyan arewa, lalle ku haɗa kai don ku ceto rayuwar waɗannan samarin, saboda wannan samarin da kuke gani zalunta su aka yi. Na farko dai iyayensu sun je sun haife su ba tare da sun musu tanadi ba. Sai ga mutum ba zai iya riƙe mata ɗaya ba, ya je ya yi mata huɗu, ɗaya a Kurna, ɗaya a Rijiyar Lemo, ɗaya a Rimin Kebe, ɗaya a Ɗorayi. Duk ya bi wata unguwa da ba zai wuce 30,000 ba haya. Kuma wani fa sai ran da yake kwana a gidanki ranar zai baki abinci, sauran ranakun ba zai baki abinci ba. Haka yaran da suka taso ba arabi, ba boko, ba sana'a, jahilai ne ta kowace irin fuska da yawansu. Ga ba arabi, ba boko, ga an yunwatar da su ta fuskar zalunci, an jahiltar da kwakwalwarsu, an sace dukiyarsu, an wulaƙanta iyayensu. Ya yaro ba zai ji haushin kowa ba bayan kuka cuce su?
Kaga zalunci da iyayen suka yi musu. Sannan gwamnatocin mu suka ringa zalunta su ta hanyar sace dukiya, a kasa ba su ilimin addini, a kasa ba su ilimin zamani. Kai, irin dan skill acquisition center da ake budewa a zamanin gwamnatocin baya, duk yanzu ba a yi. Sannan ga maƙiyanmu sun tunkuɗo mana ƙwaya, marasa zuciya a cikinmu suna ɗaukan wannan ƙwaya suna yaɗa ta a cikin al'umma don neman samun kuɗi. Wannan fa irin cin amanar da aka yi wa yaran nan kenan. Shi yasa suke so a yi bala'i, a ƙona ƙasar, kowa ya rasa. To wannan samarin mu ba za mu musu faɗa ba, sai dai mu ce dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, mu haɗu gaba ɗaya mu da ku mu nemo wa wannan al'ummar mafita, amma ba ta hanyar rigima ko ta tashin hankali ba, ta hanyar mu yi strategy mai tsari, mu zaɓi wanda muke ganin cewa zai mana abin da ya dace. Amma na zaɓen a baka taliya, a baka 10,000, a baka 5,000, lokaci ya wuce. Kuma ba wanda ya isa ya zo ya tallata mana wanda muka tabbatar zaluntar mu yayi. Baka isa ba. In matakin shari'a za mu ɗauka, sai mu ɗauka. Ba za ka zo ka mana kamfen ɗin wanda kawai don kai kana samu ba. In jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa. In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa naka ruwa. Ji wata mugunta. Gemun ɗan uwanka ne ya kama da wuta, amma kai shafa naka ruwa. Shi ne abin da ake Najeriya. Ga talakawa nan burjik, ba sa iya cin abinci sau biyu ma a rana ɗaya, amma duk kuɗin kuna sacewa kuna mai da suna ku. Wala duk wanda ya ɗauki dukiyar mu ba mu yafe ba. Duk wanda da shi wannan bala'in da ƙasar nan take ciki akwai gudunmuwarsa a ciki ko ta wace fuska, ya sace mana dukiya, ya jefa ƙasa a bala'i, ya Ubangiji ka haɗa shi da irin bala'in da ya jawo al'umma. Ka hana shi kwanciyar hankali, ka hana shi kwanciyar hankali, ka ɗora masa irin bala'in da ya ɗora mutane. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.